Littafin Birnin Sarauta kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, "Na tsane shi, na tsane shi, na tsani wanda ya tsane shi, kamar yadda na tsani duk abin da ya fito daga hannunsa." Baki buɗe take kallon wayar ta ce, "Kuma ina so gobe ki sami mahaifinki ki ce masa kin zaɓi Sultan, in ba haka ba za ki fuskanci mummunan wulaƙanci a gare ni." Ta wuce ɗaki, kallon wayar kawai Nabila ke yi, duk zuciyarta ya harzuƙa. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Wannan kenan. Misalin 6 na safe Nabila ta wuce ɗakin mahaifinta ta durƙusa ƙasa ta ce, "Abba, ina kwana? Umma, ina kwana?" Duk suka amsa. Umma binta da ido take tana so Nabila ta faɗa wa abbanta zaɓin da ta yi. Ta ce, "Abba, ka gaya wa Sultan shi ne zan aura." Da sauri Abba ya juya ya maiga kallonsa gare ta ya ce, "Sultan kike so, mamana?" "A'a malam," ta ce, "Sultan take so, sai a gaya masa kawai." Tsawa ya mata har sai da jikinta ya ɗau ɓari. Ta yi gum. Ya ce, "Idan ban tambaye ki ba kar ki kuskura ki yi magana." Ya ce, "Mamana, Sultan kike so?" Kawai ta fashe da kuka ta miƙe da sauri ta bar ɗakin. Ga irin ta nan ko? Kina tilasta wa ‘yarki akan abin da ba ta so. Dole ne ki ƙyale ta ta zaɓa wa kanta. Kin ga duk abin da zai biyo baya ita ta yi zaɓin da kanta. Amma idan kin mata zaɓi abu ya biyo baya, me za ki ce? Kuma kina ta mata dole akan aure Sultan, kin san ko shi ne mafi alkhairi a gare ta? Addu'a ya kamata ki yi mata Allah ya bata miji na gari. Amma ke kullum Sultan, Sultan, Sultan ne miji. To ki kiyaye, ki daina son zuciya kuma ki bi da ‘yarki a hankali domin ita za ta yi zama da wanda take so ba ke ba. Ni dai ko me zai biyo baya ba za ta auri Yarima ba. Idan kai baka hango abun da nake hangowa ba, to ni uwarta ina mata hangen nesa. Idan kuma bata aure Sultan ba, to sai dai ta canja wani mijin amma ba a cikin su biyun nan ba. Abba bai kuma ƙara tanka mata ba saboda ya fusata zai iya yi mata komai saboda baya son mummunan magana idan ranshi ya ɓaci. Ita dai kuka take yi amma ta rasa me ya jawo kukan, me ya sa ta ma kukan bata sani ba, sai da ta yi mai isarta sannan ta haƙura. Allah ya sa Sultan shine mafi alkhairi a gare ta domin ita gwara Yarima akan Sultan. Abin takaici gashi Umma ta tarwatsa wayar ma bare su yi magana. Cikin kuka har bacci ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 2 na rana Mansura ta sha wankanta ta ɗau kwalliya sai gidansu Nabila. Tana zuwa daidai ta tarar da su Salaha su ma an tashe su daga makaranta. Riƙewa Salaha hannu ta yi suka shiga cikin gida. A tsakar gida ta tarar da maman Nabila na alwala. Mansura ta durƙusa ƙasa ta gaishe ta ta amsa sannan ta ce, "Mansura, ki yi wa Nabila faɗa domin na lura Nabila bata san inda yake mata ciwo ba. Na san baki ga irin wulaƙancin da Yarima ya yi wa Nabila ba, amma na san kina da labari. Ki gaya wa Nabila Yarima ba mijin aurenta ba ne, Sultan ya kamata ta aura. Ki nuna mata bambancin Sultan da Yarima. Ki nuna mata wanda ya fi son ta cikinsu." Ji ta yi gabanta ya yi faɗi. Ita da take ƙoƙarin koya wa Nabila yadda za ta so Yarima su yi winning deal shine take so ta gaya wa Nabila ta auri Sultan. Tab ta ce, "Ba damuwa Umma, zan gaya mata kuma insha Allahu za ta auri Sultan." Ta ce, "Allah ya miki albarka." Ta miƙe ta shiga ɗaki da niyyar sallah. Mansura ta miƙe ta yi karab da wayar a tarwatse ƙasa. Da sauri ta je gurin aikuwa wayar ta gani a tarwatse a ƙasa. Ta kwashe sannan ta nufi ɗakin Nabila. Ganinta ta yi tana bacci. Da sauri ta tashe ta, a hankali ta miƙe ta ce, "Nabila, me yasa?" A hankali ta miƙe ta ce, "Nabila, me ya same?" Ta mata hannu alaman ta yi shiru. Ta ce, "Ya gida?" Ƙalau. Duk Mansura ta ƙosa ta ji ainihin abin da ya faru. Ta tashi da ɗan.
Zani ta nufi banɗaki ta watsa ruwa, amma ba ta yi alwala ba saboda she is so her period. Ta fita ta samu guri kan gado ta zauna. Ta sa Salaha ta bata man shafawa. Bayan ta sa kaya ta nufi kicin ta ɗauko abincinta ta saka cokali biyu ta dire a gaban Mansura suka fara ci. Shinkafa ne da wake mai miya, amma ya sha haɗi. Bayan sun cinye ta je, "Mu je gindin bishiya mu zauna." Ba musu suka nufi ƙofar gida sun zauna. Riƙe take da wargajejjen wayan da mahaifiyarta ta fasa. Ta ce, Nabila, me ya faru da wayar nan ne?" Ta ce, "Umma ce ta tarwatsa wayar." Ta ce, "Umma?" Ta ce, "Eh, kawai ta ji ina waya da Yarima shine ta tarwatsa wayar a ƙasa. Kuma kin san Umma ba ta son Yarima. Dama na yi cancelling deal namu da shi." "What? Kin yi cancelling?" "Saboda ba zan iya auren shi ba, ko da kuwa mutuwa zan yi." Ta ce, "Kina son Sultan? Mansi, ya zan yi, ya na iya idan Umma ta ce na aure sa? Kin ga ba yadda na iya. Her wish is my command. Ai ma dole ki aure Yarima ko domin mu yi winning wannan deal ɗin. Beside ma kin fi matching da shi." Ta ce, "To shi ma Abba na san Sultan ne kamar Abba ya fi son Yarima domin ya fi taking side na Yarima." Mansura ta ce, "Ai shikenan, kar ki damu, zan san yadda za mu yi, but promise me you won't quit the agreement." Ta ce, "Do not know yet." Ta ce, "To ki tashi mu ɗan zagaya gari kin ji, sai ki ji sanyi kaɗan a ranki." Ta ce, "Mansi, hadari fa ya haɗu sosai, ki bari gobe." "No, ai kin san this is my favorite weather, kawai ki zo mu je." Ba musu ta miƙe suka fara tafiya. Ta ce, "Amaryan Yarima, ai dole." Rige-rige suke yi, Nabila ta kai mata duka, haka suka fara wasa da tsalle-tsalle a hanya. The whole estate gwanin ban sha'awa, har Nabila ta manta da wani abu wai shi damuwa. Iskar ruwa aka fara. Mansura kam ta ci alwashin sai ta yi wanka a wannan ruwan. Sannan Nabila na mata magana su yi sauri, amma ko a jikinta. Nan da nan aka fara ruwa fu kamar da bakin ƙwarya. Kafin Nabila ta ankara duk sun jiƙe carab. Mansura kam daɗi take ji. Hon na mota Nabila ta ji, ta yi saurin kaucewa gefe. Gani ta yi motar Yarima, zuciyarta ya yi mummunan tsinkewa. That mean ashe zai zo kenan, dama ya ce su haɗu ƙarfe 3, gashi kuma ya zo. A daidai gurin ya tsaya da motarsa, ya yi winding glass ya ce, "Please beauty, ki shiga mota mu tafi." Ta yi kamar ba za ta shiga ba. Mansura ta ce, "Ni fa zan shiga wallahi." Ta ce, "Don Allah Mansi, let's go." Kamar wasa Mansura ta zo kusa da shi wai ya buɗe mata. Ba musu kuma ya buɗe, ta shiga gidan bayan. Nabila mamaki ne ya kama ta. Ya ce, "Please my beauty, ki shiga, magana za mu yi da ke, please." Da ƙyar ta yarda. Yana ganin za ta shiga baya ya yi sauri ya saka door hold. Ta buɗe ya ƙi buɗuwa. Ya ce, "Ki zagaya ki shiga, na buɗe miki gidan gaba sai ki zauna." Mansura ta mata ido alaman ta shiga. Ta zagaya kuwa ta shiga ciki. Ya fara tuƙi a hankali, sanyi take ji saboda AC da ya kunna. Ta zauna guri ɗaya amma sai rawan sanyi take yi. Tsayar da motar yayi, ya kalle ta, ya yi magana cikin sanyin murya ya ce, "Should I off the AC?" Kallon shi ta yi da fararen idanuwanta da innocent face ɗinta mai ƙara mata kyawu. Da zuciyarta kada ta masa alaman cewa ya kashe AC, in ya ga dama kada ya kashe. Ko ƙifta ido baya yi, ita yake kallo yayin da ita ma shi take kallo domin ya kashe AC. Kamar bashi da alamar kashewa. Ta ce, "Yarima, please, tuƙin ya kai Tuƙin ya isa haka, jikin AC nan ka kashe shi mana. Ya kai hannunsa kan controller ya kashe, ya ci gaba da tuƙinsa a hankali. Waƙar John Lennon ya kunna musu, ya saka, sannan yana miming waƙar. Gaskiya ita ma waƙar ya mata daɗi. Shiru ta yi tana jin waƙar. Masha Allah, abin da Mansura ta faɗa cikin zuciyarta kenan. Ta ce, irin wannan romantic and glam love haka, tab, wani abun kan sai Yarima. Suna isowa ta gefen gidan su Nabila. Nabila ta yi saurin buɗe ƙofa za ta fita. Ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "Please, just 2 minutes." Mansura ta ce, "Zan jira ki ƙofar gidanku kafin ki gama." Ta buɗe ƙofar ta fita. Nabila ta ja ƙofar ta rufe saboda iska na shiga mata. Tana jin sanyi. Ya ce, "Beauty, kin yi breaking mon promise na. Idan kin san ba za ki iya ba, ya kin yi min promise?" Ta ce, "Yarima, please, ni ba zan iya ba. That's my final decision. Sultan zan aura." Ta buɗe za ta fita. Ji ta yi kamar an riƙe ta. Tana juyawa ta gani igiyar gyalenta ya shiga cikin agogon hannun Yarima. Ta maraice fuska ta ce, "Please, ka cire min." Ya ce, "Please, ki cire da kanki." Ta fara jan gyalen. Ya ce, "Za ki yaga kayarki ko?" Ko kula shi ba ta yi ba. Ta sa hannunta ya riƙe mata hannu ya ce, "Kina son Sultan? Za ki aure shi?" Tana ɗaga ido suka yi ido biyu da shi. Ta yi jikinta ne ya yi sanyi, ya yi mutu gaba ɗaya. Ya ce, "Idan kin auri Sultan, Nabila, then you making a grave mistake." Ya yi murmushi ya ce, "Kin sani I don't give up easily." Ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi mahaifiyata ba ta son ka." Yarima, "To ni dai mahaifiyata ita ma bata so. Ka yi haƙuri, kar mu ɓata musu rai." "I don't bloody care. Face your mom and I will face mine." Ta ce, "Mahaifiyata ta wuce na kwatanta maka duk yadda nake ƙaunarta." Ya ce, "Fine, nawa mahaifiyar za ta yarda ko?" Ya ce, "Continue planning while I do mine. Ko da zai zamo min ƙarshen rayuwana a duniya, zan yi alkawarin sai na aure ki. I promise you." Lalle. Ta ce, "Don Allah ka cire, don Allah ka cire min." Ya ce, "Na gaji, please." Ta fara jan gyalen. Ta ja da ƙarfi. Lock na agogon shi ya fita. Ta ga da sauri ta riƙe hannun shi ta ce, "I'm sorry, I'm sorry." Take yake jin take yake jin take ya ce, "Motata?" Ya ce, "No, sai kin biya loss. Budurwata ce ta bani special gift, ta ce na ɗaura a hannuna, amma kin ɓalla min." Ya ce, "Just one peck, kiss za ki yi min ko ni na yi miki?" Ta zaro ido waje ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya saka door hold, ya kunna music, ya cire hankicin nashi ya share kumatunsa ya ce, "Ready?" Ta ce, "Yarima, please." Ya ce, "Wallahi wallahi dole ki yi ɗaya. I do test waya waje." Ta ce, "Ha, hadda rantsuwa?" Ya ce, "Yep, I sure you must do one ko na yi miki nawa. Domin kin san dai ni ba haƙura zan yi ba." Ba irin haƙurin duniyan da Nabila bata ba Yarima ba, amma ya ƙi. Matso kusa da shi ya jawo dab da ita, ya haɗe jikinsu ya ce, "Ready?" Ta kai bakinta sai kuma ta fasa. Ta kuma making attempting na biyu, ya ja ta sai jikin shi. Za ta yi magana ta ji saukan bakinsa a kumatunta. Kulle ido ta yi gam. Ya mata peck ya ce, "Let me add one." Ta yi saurin ɓoye fuskanta jikin shi ta ce, "Don girman Allah, don ƙaunar iyayenka, ka buɗe min ƙofa." Ya ce, To make sai na buɗe miki." Ta miƙe amma ta ƙi kallonsa. Ya buɗe mata ya ce, "I love you." Da sauri ta fita ta bar motar ta wuce gida abunta. Tana zuwa ta ce, "Mansi, wallahi Yariman nan ɗan iska ne." Da Allah min shiru, kun gama soyayyan ku ne da ake ce wani Yarima ɗan iska.
Mutumin da yake bala'in son ki? Down madan, kin gama shan soyayyar ki, don Allah ki min shiru da maganan nan. Wannan kenan. Ta ce, kai Mansi, ba na son hauka. Ta ce, kar ki damu, idan kin aure shi sai ki gwada masa cewa ke ma kin iya soyayya. Haba, kina da ni, soyayya ce da ta gagare ki? Wannan kenan. Sun shiga gida sun wuce ɗakin su Nabila. Nabila ta shiga bayi ta yi wanka ta canja kaya ta dawo ɗaki. Mansura ta ce, me Yarima ya miki da kike kiran shi da ɗan iska? Ta ce, well, sai kuma ta yi shiru ta ce, ba zan faɗa miki ba bare ki samu yi min tsiya. Kawai ya ce kuma ta yi shiru. Mansura ta ce, ai za ki ji da shi a gurin tunda ba kya son ji a cikin tunda ba kya da sauƙi. Ta ce, wani time baba zai dawo? Nan ba da jimawa ba. Ta ce, to ni zan tafi gida, zan dawo zuwa anjima. Ta miƙe ta fita waje. Tana fita ya yi daidai da saukar baba daga kan mashin. Ta durƙusa ƙasa ta gaishe da shi, ya amsa. Ta ce, Abba, dama ina son gaya maka wani magana ne. Ya ce, to Mansura, Allah sa lafiya. Ta ce, ƙalau Abba, daman shi ne in Nabila ta ce na gaya maka ita Yarima take so, kuma mama ba za ta bar ta ba, shine ta ji tsoron gaya maka. Ta ce ni na gaya maka ka lallashi Umma ko za ta haƙura. Allah ya miki albarka, kuma Allah ya sa Yarima ya riƙe ta da gaskiya. Ba matsala, zan duba al'amarin. Ta ce, amin. Abba, ni zan koma gida. To a gaida su mama. Ya shige cikin gida, yana zuwa ciki Sale da Sala suka masa sannu da zuwa. Mama na kicin ta ce, mai gida ka dawo? Ya ce, na dawo uwar gida. Ya ce, Sale, kira min yayarka. Ba musu ya miƙe ɗaki ya kira ta. Ya ce, sannu da zuwa Abba. Ya ce, yauwa. Ya shige cikin ɗaki, ita ma ta rufa masa baya suka zauna. Ya ce, mama na, faɗa min wanda kike so cikin Sultan ko Yarima. Ta tsaya shiru. Ya ce, mama na, gaya min wa kike so Abba. Sai ta yi shiru. Ya ce, Sultan? Ta ce, a'a. Ya ce, Yarima? Ta ce, eh. Ya ce, tashi ki tafi abinki. Tana fita da sauri ta ga mahaifiyarta na gyaran wake, da alamun bata ji hiransu ba. Ta ce, sannu Umma, bari na taya ki. A'a, na hutace ki, yanzu zan ga mama. Ta ce, bari na taya ki hira. Ta ɗauko kujera ta zauna kusa da ummanta suka fara hiransu. Wannan kenan. Cikin fada kowa ya zauna, kowa tsif. Mai martaba ya ce, Alhaji Umar, kai nake sauraro kuma na ji shiru, ga lokaci na kan tafiya. Yarima ya ce ya janye, yanzu Sultan ya rage. Shin har yanzu ‘yarka ba ta yi zaɓinta ba ne? Ko duk zaman jiranta muke yi fa akan ta zaɓi abin da take so? Ya ce, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya taimake ka, Allah ya iya maka, kuma Allah ya shiga lamarinka. Akasi aka samu, ‘yata ta ce tana son Yarima, gashi kuma Yarima ya ce ya janye, shine akasin da aka samu. Karab maman Yarima ta karɓo maganan, wallahi ƙarya take, bata isa ba, Yarima ba sa'arta ba ne, ina ita ina Yarima, wallahi ƙarya kuke. Tsawa mai martaba ya yi wa maman Yarima har sai da kowa ya razana. Ya ce, idan ba kasa da ke ba, bana so ki ƙara saka min baki a cikin maganata, kuma aure tsakanin Yarima da Nabila ba fashi, wannan alkawari na ɗauka, ko shi Yarima yana so ko baya so sai an ɗaura wannan auren. Na ji wanda zai hana. Eh, zan nuna miki ikon uba akan ɗansa. Kai kuma Sultan, na baka nan da sati ɗaya ka fitar da wanda kake so, duk lokaci ɗaya zan muku aure. Idan kina gadara ke mai kuɗi ne su talakawa ne, sai ki tuna cewa dukanku bayin Allah ne. Kuma na gaya miki, na kuma gaya miki, aure tsakanin Yarima da Nabila ba fashi, kuma ya zama dole wajibi a yi shi muddin ina raye. Duk ku fita ku bani waje. Kowa jiki a sanyaye suka fita. Ta ce, ke Yasmin, zo maza ki kai ni gidan Matsiyatan nan. Ba musu suka nufa cikin mota, direba ya ɗauke su sai gidansu Nabila. Ta ce, "Umma, ga gidan nan." Ta buɗe ƙofa ta fita. Sai cikin gidansu Nabila. Tana shiga ta riske su akan taburma. Maman Nabila na ma Nabila tsifa, ta ce, "Sannunku, ba wannan ya kawo ni ba, illa na muku kashedi na ƙarshe." Suka miƙe tsaye cike da mamaki. Ta ce, "Na san kuɗi kuke so, to ni zan ba ku muddin ‘yarku za ta fita harkan ɗana. Zan ba ku naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100. Wannan alƙawari na ne." Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata. Na gode.